Arewacin ƙasar nan na cikin jerin wuraren da ake samun ƙalubalen gudanar da aikin jarida bayan hantara da kyara da suke samu yayin ɗauko labari, duk da cewa aiki ne da yake samarwa da al'umma da mahukunta mafita akan abubuwan da suke shige musu duhu, musamman ma abubuwan da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Ruƙayya Fulani, 'yan jarida ne da ke aiki a jihar Kano, sun bayyana mana irin ƙalubalen da suke fuskanta yayin da suke gudanar da aikinsu.
Gaskiya a matsayina na 'yar jarida ina fuskantar ƙalubale, amma a wuri ɗaya. Idan na fita zan yi interview da mutane, nakan samu wannan ƙalubalen, saboda wani sai ka je ka gama mai bayani ga abin da ya kawo ka, sai ya ce maka shi ba zai iya yin magana a rediyo ba. Duk da cewa iya murya ne, ba wai wani abu ba. Musamman ma mata 'yan uwana. Wani zubin sai ka ga mace ka tare ta ka ce mata, "Dan Allah kaza kaza nake so, ko kuma abu kaza da yake faruwa ya kike gani?" Kaga dai magana ce kawai za ta yi, amma ba za ta yi maka ba saboda wani abu na ƙashin kansu, ban san me ya saka ba. Gaskiya wannan ƙalubalen shi na fi fuskanta, kuma har yanzu ina fuskantar irinsa har gobe.
Ƙalubalen da mu 'yan jarida muke fuskanta a lokacin da muke gudanar da aiki, gaskiya ƙalubale ne waɗanda jigajigai dai. Na farko, barazanar tsaro. Ka samo labarinka mai kyau kuma ya bi tushe wanda take yake ingantacce a cikin ƙa'ida da kuma dokoki na aikin jarida. Me zai faru? Yawaitar kafafen sada zumunta na zamani, musamman kamar Facebook da YouTube da TikTok da irin makamantansu.
Bashir Sharfaɗi, wani matashin ɗan jarida, ya rungumi aikin jarida na zamani tare da fasahar nan ta AI, ya bayyana mana irin haɗin kan da ya kamata a ba wa 'yan jarida yayin da suke ɗaukar rahoto.
Ɗan jarida ya samu haɗin kan jama'a abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, kuma abu ne da yake taimakawa ɗan jaridar sannan ya taimakawa shi kansa mutum. Akwai dalilai da dama da suke sanyawa ɗan jarida yana matuƙar buƙatar samun haɗin kai daga bayanai. Na farko shine domin samun bayanai da shaidu akan wani abu da ya faru. Idan mutane ba su ba da haɗin kai ba, ba ɗan jarida zai iya yin labari, saboda su ne matakin farko da yake fara samun menene ya faru kuma ya abin ya faru. Ko kuma idan misali yanzu da kai abin ya shafa, in baka bani bayani ba, da zan ɗan jarida in je in yi kanzagi in yi labari, saboda ba zai yiwu kai kana yin rashin lafiya kuma ni ne zan sha magani ba. Dole kai da kake rashin lafiya kai ne zaka sha magani. Abu na biyu, haɗin kan jama'a da 'yan jarida na taimakawa wajen gano labaran da ba za a iya gani ba sai ta hanyar jama'a. Abin nufi, ɗan jarida ba wasu idanu ne da su ko kuma wasu mutane ne daban da suke iya ganin komai ba. Mutane ne dai mu ma kamar kowa, da haka mutane ne suke taimaka mana da bayanai. Kunnen mu bai kai kaza ba, idan bai kai kaza, su suke ba mu information cewa ga wani abu da ya faru ko kuma ga wani abu da yake shirin faruwa ko ga wani abu ana yi da ba wanda ya gani. In babu haɗin kan jama'a ba za a samu wannan ba. Haka kuma domin tabbatar da gaskiyar bayanai, ɗan jarida yana buƙatar jama'a. Duk sanda aka ce wani abu ya faru, sai ta hanyar al'ummar unguwar ne ɗan jarida zai tabbatar da gaskiyar wani al'amarin ya tuntuɓe su. To idan babu haɗin kai, kaga babu yadda za a samu wannan.
Umar Ishaq Umar Sharaɗa.